Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji cewa ya kamata shugabannin Afirka su fitar da jama'ar Nijar daga ƙunci, cewar tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin Thomas Boni Yayi. Ya buƙaci tsoffin shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da su bayar da tasu gudunmawa domin warware rikici da ake fama da shi sakamakon juyin mulki da aka yi a Jamhuriyar Nijar. To jama'a, kanin labaran namu kenan ka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar wannan tasha tamu, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Kamar yadda kuka ji cewa tsohon shugaban Jamhuriyar Benin Thomas Boni Yayi ya buƙaci tsoffin shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da su bayar da tasu gudunmawa domin warware rikicin da ake fama da shi sakamakon juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Nijar. Inda Boni Yayi ya bayyana wannan fata ne a wata wasiƙa da ya aika wa tsohon shugaban tarayyar Najeriya Olusegun Obasanjo, inda yake bayyana matuƙar damuwa a game da halin da jama'a ke ciki na ƙunci sakamakon takunkumai da kuma tsauraran matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a kan Nijar bayan wannan juyin mulki. Tsohon shugaban na Benin ya rubuta wannan wasiƙa ce bayan dawowa daga wata ziyarar gani da ido da ya kai a garin Malanville da ke kan iyakar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda ya tarar da manyan motoci sama da 1,000 maƙare da kayayyaki, amma aka hana su tsallakawa zuwa Nijar ƙarƙashin umarnin CEDEAO. Lura da hali na matsi da matakan na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma suka jefa jama'ar Nijar da kuma na Jamhuriyar Benin ne Boni Yayi ya rubuta wannan wasiƙa zuwa ga Obasanjo, inda a ciki yake cewa akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin samar da yanayi na tattaunawa tsakanin ECOWAS da kuma mahukuntan Nijar, domin ta hakan ne kawai za a iya ceto jama'a daga matsanancin halin da waɗannan takunkumai suka haifar musu. Tsohon shugaban ya yi fatan takwaransa Obasanjo zai yi amfani da matsayinsa na tsohon shugaba kuma mutum mai tasiri a siyasar duniya domin warware wannan taƙaddama tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma gwamnatin mulkin sojin Nijar. A can baya sau da dama tsohon shugaban na Benin na fitowa fili domin ganin an warware rikici a diflomasiyance tare da nuna adawa da ƙarfin soji don maido da dimokuraɗiyya a Nijar. Jama'a, cikakken rahoton namu kenan ka saurara daga tashar Hujja News 24. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.